A wannan rana ta 15 ga watan Ramadan da muke da gagarumin al'amari a tarihi na musulunci, shine haihuwar ɗaya daga cikin jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wannan rana ta 15 ga watan Ramadana aka haifi wannan jika na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai laƙabi da sayyidu shabab ahal janna, ɗaya daga cikin jagororin matasa a gidan aljanna, da shi ɗan uwansa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Kamar yadda muka faɗa, a wannan rana Allah ta'ala kadarta aka haife shi a shekara ta 3 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima ita ta haife shi, babansa kuma shine Ali bin Abi Talib, ƙani ga manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya rayu har zuwa 7 ga watan Safar a shekara ta 50 aka ba shi guba ya sha ya mutu a wannan rana ta 7 ga watan Safar shekara ta 50 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan shekara 47 a rayuwarsa. Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ardahu mutum ne wanda yake jarumi, sannan kuma kyakkyawa, mai kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda ke kama da babansa Ali bin Abi Talib, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake ɗaga su da shi da Al-Husayn, yana ce musu 'yan tagwaye guda biyu, kamanninku ya fi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kamanninku da babanku Ali bin Abi Talib.